Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Sarkin Baka ya yi wani irin murmushi na ƙarfin hali ya ce, ba ka san komai a kai ba kake magana. To gwara da Allah ya sa aka yi haka a gabana. Zan bar sa ya ɗan bayyana irin tsumin da na yi ta shayar da shi a baya. Daga yau kai kuma sai ka zama shaida. Domin kuwa za ka gani da idanunka ta yadda za ka yi gaggawar dakatar da shi faɗa da kowa. Za ka yi dakatar da shi faɗa da kowa balle ya ɗago wannan tsumin. Domin kuwa duk lokacin da tashin hankali da ɓacin rai mai tsanani ya haɗar masa, Gani ya kori ji Jamilu, amma ni kaina idan zan dakatar da shi sai mun yi rimi mun sauko idan ban ci sa'a ba. Ina mai tabbatar maka ko da zaki ne zai fito a dawa, Bature ba zai juya ba, sai ya yi gaba da gaba da shi. Wannan shi ne tsumin maharba. Uncle ya buɗe idanu yana kallon Sarkin Baka cike da mamakin zantuttukansa. Mai gari, mai gari, mai gari! Yake ta kira a tsakar gidansa, kaf jama'ar gidan suka yo waje jin wani irin kira cikin maɗaukakiyar muryar da ba a taɓa zuwa gidan an yi kira da ita ba. Mai gari yana fitowa daga ɗakinsa suka yi ido huɗu da Bature. Bai jira saukar numfashin mai gari ba ya jefa masa tambaya, ina amanata? Dam ƙirjin mai gari ya buga, ganin idanun yaron tamkar ba nashi ba. Shi kaɗai sai karkarwa yake yi. Ba, ba, mai gari ya fara faɗa, tuni Bature ya dakatar da shi da yatsa ɗaya ya ce, ina Indo? Wai mene ne yake yi wa mutane ihu? Wai wane ne yake yi wa mutane ihu a nan? Wani cikin yaran mai gari ya ce yana tunkaro Bature, wani irin kallo Bature ya masa. Duk da ya girme shi nesa ba kusa ba, amma haɗa idanu da suka yi da Bature da yadda idanunsa suka sauya sun matuƙar firgita shi. Sai da ya ja da baya, Bature ya juya ga mai gari ya ce, kana nufin kai ma ba ka san inda suke ba? Ina amanar da na ba ka? Zauna mana Bature. Wannan lamari fa ba laifin kowa ba ne, wayar gari aka yi ba sa nan. Ya yi kyau, hakan ya yi kyau. To wallahil azim matuƙar ni Bature ɗan gidan Sarkin Baka, babu wanda zai yi bacci a ƙauyen nan har sai kun faɗi ina kuka kai Indo. Ku zuba idanu, babba da yaro, mata da tsoffi, sai sun saki fitsari a wandunansu a yau. Duk da a tsorace yake da idanun yaron, amma haka Audu ɗan mai gari ya maida wa Bature martani. Kai ka isa ka hana mu barci? Waye kai? Kar ka ga kana iskanci ana barinka a baya, yanzu idan ka ce za ka wa mutane rashin hankali, za mu yi ƙasa-ƙasa da kai a ƙauyen nan. Kamar an harba Bature sai ga shi a gabansa ya tsaya yana masa wani irin kallon da ya saka hantar cikinsa kaɗawa. Ya fara magana cikin wata murɗaɗɗiyar murya. Ko za ka iya? Za ka iya yin ƙasa-ƙasa da ɗan gidan Sarkin Baka? To shi kenan, za mu gani. Ya juya da gaggawa ya bar gidan, aka bi shi da idanu. Mai gari ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai don Allah fi sabilillahi me ya sa Hama ta mana irin wannan ɗanyen aikin? Ta yaya za ta tashi ta bar gari cikin dare ba tare da ta sanar da wani dalilinta na yin hakan ba? A kan meye don Allah? Yanzun ga shi nan, kalli irin abin da take ƙoƙarin jawo mana a gari. Haba dai Baba, yanzu surutun banzan wannan yaron har ya kama maka tunani? Bature ne fa, dududu yaron nan yaushe ya kai shekaru 20? Ba daga shekaru abin yake ba Audu. Wannan yaron fa ya wuce tunaninka. Ka mance abin da ya faru shekarun baya a rafi? Cewa aka yi fa duk sharrin wannan yaron ne Bature. Kai da ka ga yaron nan ai ka san ba lau ba. Dan ɗan da ya gaji dawa, ta yaya zan so ya farar da wata fitina a cikin garin nan a sanadiyyata? Mai gari ya katse Audu. Wannan ba komai ba ne Baba, face camfe-camfen mutanen farko. Ba abin da ya isa ya yi a garin nan, tsoronsa da kuka saka a ranku shi yake cutar da mu. Ni dai wallahi ya yarda muka yi karon batta, To tabbas zan ɓaɓɓalla shi. Yana gama faɗin haka ya bar gurin. Mai gari da ya rasa bakin magana sai bin Audu da yake yi da kallo, sai da ya shige ɗakin maman shi. Ya nisa jiki a sanyaye ya ce, "Wawa, shashasha, ana ga yaƙi kana ga ƙura, da baki kamar an yaga buji." Shi ma mai garin ya fice daga gidan da sauri ya bar matansa da yaransa a tsaye jugum-jugum. Kai tsaye gidan Liman ya nufa, sai suka yi kicibis da ƙaninsa Shagari a hanya. Yana sauri zai je gida. Tsayawa suka yi a hanya suka gaisa, yake tambayar shi inda ya nufa, ya sanar da shi tare da kora masa jawabi kan dalilin shi na zuwa gidan Liman ɗin. Haba dai yayanmu, yanzu tsakani da Allah a matsayinka na mai gari, yaushe za ka tsaya kana sauraron shirmen wannan tatsitsin yaron? Wane ne kuma Bature? Yaushe ma yaron ya taso balle ya ce wuyansa ya kai yankan da zai iya ɗaga wa kowa hankali a ƙauyen nan, wai har ma ya hana mu bacci. To shi kenan, tunda kai ka tsorata, mu je ka bar ni da shi. Ni ma fa shegen ƙauye ne yaya, ka manta tashena a ƙauyen nan? Mu je don Allah za ka ga yadda za mu ƙare da shi. Ya ja hannun mai gari yana ci gaba da maganganu na kuranta kai. Suka koma gidan mai gari. Bature yana barin gidan mai gari ya wuce bakin kasuwa ya dinga tsince-tsince tamkar mahaukaci. Sai da ya tara shirgi da yawa. Su ɓawon lemo ne, ɓawon rake, ledojin fiye wata da sauran shara da aka fiye samu a kasuwa. Tam ya cika baƙar leda mai ‘yar girma sannan ya bar kasuwar bayan ya tara wani tudun ƙasa a gefe. Daga nan gida ya wuce ba tare da ya shiga gidan ta ƙofa ba, ya hauro ta katangar bayinsu ya dira a cikin bayin. A hankali ya saɗaɗo ya fito, wurin da sarkin baka yake harhaɗa magungunansa ya fara ɗiban abubuwan da yake buƙata. Kasancewar kowacce jaka ya san abin da yake cikinta na sirrin dawa da magani. Yadda ba a san ya shigo ba haka ya fita a gidan babu wanda ya sani sai sarkin baka. Shi kam tun da ya taɓa jakar maganinsa ya ji a jikinsa. Kasancewar sarautar harbin tasa ba jigari-jigari ba ce, murmushi kawai ya yi duk da hankalin shi na kan abin da Bature zai je ya aikata. Bature kuwa a lokacin da ya bar gidansu daji ya nausa, har yanzu idanunsa suna nan a juye saboda tashin hankalin da ya shiga a sanadiyyar jin wannan labari na ɓatar yarinyar da bai da wani buri a rayuwar shi bayan jin daɗinta da kyautatuwar rayuwarta. Yana matuƙar tausayawa rayuwar yarinyar a duk lokacin da ya tuna tarihin yadda iyayenta suka rasu. Sai ya ji hawaye a idanunsa, yanzu kuma a ce an neme ta an rasa kamar wata sisi ko kwabo. Ya zama dole ya nuna wa mutanen Lema babban kuskurensu da suka aikata, wataƙil za su hankalta su bayyana masa inda zai ga Indonsa. Bakin wata bishiya ya je ya jefar da ledar sharar kasuwar nan a ƙarƙashinta ya ciro wasu magunguna nasu na aikin dawa ya zuba a kai tare da cakuɗawa da hannayensa har zuwa lokacin da sharar suka gama gaurayuwa da maganin suka fara fitar da wani hayaƙi, sannan ya cire hannunsa ya sanya ashana ɗaya a kai ya ɗaga ƙafarsa ta hagu ya daki sharar da ita ya take ta sosai, sai ga dukkan ilahirin sharar ta kama da wata iriyar wuta mai tashi da rimi zuwa sama. Bature ya kalli wutar da kyau na wasu mintoci sannan ya ciro fatu a cikin wata tsumma. Yana dubawa har ya ɗauko fatar zaki. Har ya ɗauko fatar zaki zai jefa a wutar sai kuma ya tsaya cak yana nazari a tunaninsa. Mai da fatar zakin ya yi, ya ɗauki fatar kura ya cilla a cikin wutar. Take wutar ta yi ruri da gunji ta yi sama yu. Bature ya ja da baya yana bin wutar da kallo har ta fara daidaita. Sai kuma wani irin sauti ya fara fitowa daga cikinta. Ga hayaniyar mutane nan cikin tashin hankali sosai yana fitowa. Ga kuma sautin kuraye da ya fara tashi sama a dajin. Sai dai abun kamar wanda yake tafiya kafin wani lokaci hayaniya da kukan kurayen ya nausa cikin ƙauyen Lema. Bature ya yi wani munafikin murmushi irin ta mugunta. Ya kalli gefensa ya je ya zauna a kan shurin da ke gurin. Ya haɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kallon wutar. A can gari kuwa misalin 10 saura minti 3 na dare a lokacin da kowa yake shirin kwanciya bacci, suka fara jiyo hayaniya da kukan kuraye ta ko'ina a faɗin Lema. Ihun jama'ar da suke jiyowa a cikin Lema ya firgita kowane gidan, don a zatonsu kuraye ne suka silalo cikin ƙauyen suka fara ƙwamushe mutane. Tsoro da firgici suka cafki zukatansu, salatuttuka suka fara tashi da koke-koken hararo mutuwa. Shi ko Oga Yallaɓai Bature yana hakimce a jejin nan a kan shuri, tamkar yana ɗakin addar shi ko Mamman ko a jikinsa wai an tsikari kakkausa.
Da ma ya sake tuno da indansa da irin yanayin da take shiga a lokacin da aka cutar da ita, sai ya tashi a haukace ya ciro wani garin magani ya sake juyewa a kan wutar. Yana gama juyewa ya yi ihu sosai tamkar wani aljani, domin kuwa a wannan lokacin kai ka ce sarkin baka ne a lokacin bukukuwan maharba na nuna bajinta. A lokacin da sautin kuraye da iface-iface suka shiga kunnen sarkin baka da Adda da baƙo, wato uncle. Sai sarkin baka ya tashi da gaggawa ya fito daga ɗaki daidai da fitowar uncle daga ɗakin da aka saukar da shi a ciki. Uncle ya kalli sarkin baka ya ce, lafiyar ƙauyen nan kuwa? Wannan iface-ifacen na mene ne? Aikin ƙaninku ne. Lallai ya kamata in nemo ta inda yake a daji in dakatar da shi, idan ba haka ba sautin kurayen nan zai iya gayyato kuraye daga nesa su shigo ƙauyen nan idan sautin ya ɗau tsawon lokaci. Subhanallahi, kuraye kuma? Yanzu wannan ƙara da nake jiyowa na kuraye ne a cikin garin nan? Ta yaya ya iya koro kuraye zuwa cikin garin nan, uncle? Uncle ya faɗa, tabbas sautin kuraye ne amma ba kurayen a zahiri ba. Sirrin maharba ne kawai, sai dai fa matuƙar ban nemo shi ba, kuraye za su iya nufo wannan ƙauyen su fara ɓarna wa masu dabbobi. Kai har da mutane ba za su tsira salin alin ba idan har aka sake suka shigo. Don haka ya zama dole in dakatar da shi a yanzun nan. Adda ta ce, la haula wala quwwata illa billah. Baturen ne ya aikata wannan siddabarun? A ina duk ya iya wannan aikin? Jinin sarkin baka ne. A yanzun idan ya zo zai iya kiran kowace dabba, a yanzun idan ya so zai iya kiran kowace dabbar daji da abin da ya sani daga gare ni. Kar ki yi mamaki, na tafi. Ya wuce fu zuwa ga jakunkunansa, ya dudduba ya ciri ƙaramar batta, ya ciro kwari da bakarsa da take rataye, ya fice da gaggawa. Uncle da bai taɓa tsammanin wannan siddabarun sanin dawan ba daga Bature, baki ya saki tare da bin sarkin baka da yake masa jawabi. Har zuwa lokacin da ya bar gidan tuni ya ji barci ya ƙaurace a idanunsa. Ya nemi guri ya zauna daɓas a ƙasa. Adda da ta fahimci ya shiga ruɗani sai ta fara kwantar masa da hankali, tare da nuna masa cewa wannan ƙaramin aiki ne a gurin sarkin baka. Zai iya dakatar da Bature. Har take ce masa don bai taɓa ganin wasan maharba ba ne da yadda suke gudanar da shi, da bai ɗauki wannan a kan komai ba. A cikin lema kuwa duk gidan da ka leƙa babu mai bacci sai jarirai. Kowane gida Bature ya saka musu waijin tsayuwa. Ya saka musu waijin tsayuwa, a tsaye suke ɗoɗar kamar an ce musu daren ranar Lailatul Ƙadari ne. Gidan mai gari ma haka abin yake, da farko bai ɗauka lamarin daga sakamakon furucin Bature ba ne. Sai da masu ƙananun jarumta daga maƙwabtansa suka fara shigowa cikin gidansa, suna kawo koken cewa ya kamata a fita a duba abin da yake shirin faruwa a garin. Dolensa a matsayinsa na mai gari ya jagoranci mutum shida da suka zo masa, yaransa biyu ma suka shiga aka tafi da su. Iya kewayen ƙauyen sun bincika amma ba su ga komai ba balle su fahimci abin da ke shirin faruwa. Yayin da jama'ar da suke cikin gida kuma tsoro da fargaba suke ƙara lulluɓe su. Saura ƙiris su haɗu da sarkin baka da ya fito ya yanka daji, sai kuma suka dakata. A yayin da mai gari ya tunano abin da Bature ya faɗa masa. Ku dakata. Ina ga wannan lamari gidan sarkin baka ya kamata mu je, domin kuwa bayan sallar isha'i wannan yaron nasa Bature ya zo min da maganar da a yanzun abin da yake faruwa nake tunanin ita ce yake nufi. Wace magana kenan? Malam Kalla ya tambaye shi, nan ya kwashe yadda suka yi ya faɗa musu, suka saki salati. Audu ya ce, ni fa ban yarda da cewa aikin wannan tatsitsin yaron ba ne. Mai gari ya kai masa duka a baki ya ce, ka raba ni da musun tsiyar nan naka Audu. Don hular ubanka to idan ba hakan ba ne mene ne? Sakarai daƙiƙi kawai. Ƙyale shi mu tafi gidan nasa mai gari. Ba a biye wa yaran nan. Haladu Mai Tea ya ce, mai gari ya kwafa suka runtuma yana ta surutu da cewa to ban da yaran zamani da ba su san komai ba, sai wankan shuwaka yake ko suwaka, yaushe za a ce ga Annabi kuma ka dinga rintsa idanu. Suna zuwa gidan sarkin baka aka sanar da su fitar da ya yi, daga nan suka wuce gidan liman don yanzun kam sun tabbatar tsiyar daga taskar gidan sarkin baka ne.
A masallaci maza suka fara taruwa kamar yadda liman ya yi umarni, duk da haka kaso 90 na mutanen Lema ba su halarci ƙofar gida ba, balle masallaci saboda zunzurutun tsoron abin da zai iya faruwa. Nan fa zikirin dole ya tashi a cewar liman, farkon abin kawai suka sani amma ba su san ƙarshensa ba. Duk wannan abin da ake yi ƙanin mai gari wato Shagari yana maƙale a gadon matarsa Mai Rumfa, har da sakin labule, domin kuwa a farkon lamarin ya fito tsakar gida suka haɗu da sauran mazajen da suke gida ɗaya da su. Ana lugudan leɓen sanin abin da yake faruwa. Labarin da ya so musu cewar matsalar daga ɗan sarkin baka ne sai tsoro ya kama shi. Saboda abun nan da Hausawa suke ce masa cika baki da ya san ya yi. Tun da ya ji haka kuwa ya zame ya yi ɗaka. Ya maƙe a Mai Rumfa har da sauke labule. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.